Ne a da ake wanda ake cewa mutu'a, wanda manzon Allah ya soke. Na'am, auren mutu'a shine ku daidaita da mace gwargwadon kwanaki da aka sani, kai ka sani, ita ta sani, waliyanta sun sani, ko da ke a babin wasu suna cewa ma ba sai waliyai sun sani ba. Ita wannan ita ce waliyai kanta, cewa kana son ta, eh, nawa ne, eh, za ka yi sati ɗaya da ita ko awa 2 ko wata ɗaya ko shekara ɗaya, kun sani, shikenan za ka biya ta kaza. In ka biya ta shikenan ta zama matarka na wannan lokaci ɗin. Idan shekara ɗaya, shekara ɗaya na yi, sai dai ka fita, ba magana ka sake ta, shikenan ya warware auren kawai, shikenan. Cikin da kai mata kuma ta je ita san da ta da shi, ta san da ta haihu, ta san da ta kula da abin da ta haifa, ta je ita ta jiwo, amma kai ba ruwanka, dan kwanta ka ɗauke ta kawai, wato kamar mota haya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Yau duk matsaloli haka shikenan, ita ba gado kuma tsakaninka da ita. Da haka wata ran wata mata a Iran ta zo ta ga ɗanta da ciki, ta ce, "Me waye maki ciki?" Ta ce, "Ai shehi wane, shehin ɗariƙa na shehin Shi'a na wata na Hausa, wato wannan institution nasa na can ƙasar Iran, shi ne mata cikin." Ta ce, "Kuma dai?" Ya ce shi, ta ce, "Shi ne fa ya min cikin nan, na haife ki kuma zai maki ciki." To me zai hana ka zai ringa faruwa ana auren mutu'a? Me zai hana ka zai faruwa? Wannan shine asalin ɗa ko jika kenan. Ina fatan fahimci wani abu. Don haka jama'a, auren mutu'a ba shi bai halarta. A zaman da manzon Allah ya halarta shi kafin Khaibara, aka halarta shi ranar yaƙin Khaibara, manzon Allah sai ya soke auren mutu'a. Ya ce da naman jaki, dan ya tada sun yanka jakuna suna dafawa. Annabi ya ce da naman wannan tukwanen jakin duk a barar da su. Ya ce ga doka ta gaba ɗaya, da naman jaki da auren mutu'a, Allah ce duk ya haramta su har abada. Ina fatan fahimci wani abu. Bayan nan an je fatahu Makka, manzon Allah sake nana ta wannan doka cewa Allah ya haramta auren mutu'a har abada. Sannan Qur'ani ya ishara akan haramcin auren mutu'a a wurare daban-daban. Da haka Abdullahi dan Abbas, su sahabbai da suka je wannan karatun sai suka daina gaba ɗaya. Duk wanda yake da wata mata da ke mutu'a shikenan, sai dama tafiya kawai za ka yi, ba sallama. Ina fatan fahimta. Yawwa, sai suka daina. Amma Abdullahi dan Abbas, mai yiwuwa saboda ƙuruciya a lokacin, har ka aure ba ta ce a gaban shi ba gaba ɗaya, irin wannan hukuncin zai koyo a gare shi. Daga baya, bayan mu raso manzo Allah, sai ya cika ba da fatawa akan wancan abin da ya sani. Sai sahabbai suka kira shi, suka ce, "To wannan fato da kake fa akwai hadari, bai halarta ba, ka ji abin da manzon Allah ce." Daga cikin wanda suka kira Abdullahi dan Abbas suka yi mai bayani kan haramcin mutu'a shine Sayyidina Ali dan Abi Talib. Ikon Allah, 'yan Shi'a sun ce suna bin Ali dan Abi Talib, ko ba haka ba? Kuma shi ya rawaito hadisin haramcin mutu'a, ko yana ga cewa suka rawaito hadisin haramcin mutu'a. Da haka a ƙarshe Abdullahi dan Abbas ya yi watsi da wannan fatawa, ya dawo yana ba da fatawa da abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. To ta ina ne farfesan kame-kame zai zo ya halarsa wa manyan mutane mutu'a? Wanda sun tafi karatu, sun tafi aiki ko wani abu, sun tafi ina, Ingila ko Canada ko wani abu, za su shekara 2 ko ka ce manyan mutane fa, ya ce manyan mutane, manyan mutane. To manyan mutane, ya babban mutum ba zai ɗau matar shi tafi da ita ba? Me yasa? Me yasa ba zai aure ba? A ina? A garin sai tafi da ɗaya. In wannan ta je, na ga wanda ba su kai manyan mutane da kake faɗa ba, in sun fita suna exchanging na mata. Yana da mata guda biyu, wannan ta zo ta tafi, wannan ta dawo, haka cike ya zauna a Brazil. Me zai sa haka ba zai haka ba? Ina fatan fahimta. To wannan kun buɗe ko ya buɗe ƙofa kenan, dan ga wata yana ta fito tana magana, to su kuma fa, ko ba haka ba? Tunda shi an ba manyan mutane mafita ko, to su ko matan manyan mutane da ke gida shekara 5, 3, su kuma me matsayin su kenan? Yes, ya kamata ya ba da fatawa akan wannan matsalar. Ko jihadi ka tafi, baya halarta ka wuce wata 4 baka dawo da matarka ba, sai dai kuma ka tafi da ita, dole ka dawo wajenta. Jihadi kana cin sojoji musulmi ana gwabzawa, dole amir ɗinku yana kallon wannan, eh, watan shi kaza, to maza ka koma gida wajen iyalinka. Saboda muhimmancin zama da iyali fa. Annabi an tafi jihadi, sai wani sabi ya ji annabi na wa'azi cewa kaza da kaza, kada mace ta tafiya ba tare da miji, kaza kaza. Ya ce, "To ai mata ta ni manzo Allah ta tafi aikin haji, za ta tafi aikin haji." Annabi ce, "A'a, An yafe maka yaƙin jihadi, ko maka bi matarka. Me yasa baka ce wa mutane, manyan mutane sun ga tafiya da matansu inda za su je ba? Ko ka ce manyan mutane ne fa? Ina fatan fahimta. Da haka auren muta, ko Malam Amin Daura da yawa ba da fatawa irin wannan da na ga ana kwana kwana akai, wallahi bai halarsa ba. Cewa wai in ka yi aure da nufin zaka saki mace, malaman fiqh suka ce eh, dama dole ma fiqh sai ya yayi mana. Shine ka zo san da ka aure baka ga mana nufin ka wata 3 zaka ta ba. Dole malamin fiqh ya kalla ce wannan aure a ka'idoji na ilimi yayi, amma kai da kai kayi haramu. Ba aure a musulunci nufin kwana kaza, sati kaza, wata kaza ka saki mace. Ana aure ne manufa ta dindindin. Allah shi kyauta. Yan ya kamata mu kiyaye, ba dukkan abin da aka je ake ɗauka ba. Ƙa'idoji manya-manyan usul na addini shi kamata mu riƙe, jama'a. Wallahi tallahi koyi da malaman da sun ga suka gabata, ba irin wannan malinta da muke gani a wannan zamuna namu ba, na faɗin albarkacin baki ba a tattauna ba. Musamman shi wannan farfesan na Abuja na kame kame, duk sanda zai magana sai ya jangulo ta masa. Muna ta lokacin da ya bata fatawa wai mace ma ya halatta ta je ta kama zare ta ringa ci da kanta, tana sai kanta, tana sayo kanta a tamfa. Duk ya ba irin wannan fatawoyi din. Allah shi kyauta.